Arsenal ta amince za ta ɗauki ɗan ƙwallon tawagar Spaniya Mikel Merino daga Real Sociedad. Yana cikin tawagar Spaniya da ta lashe Euro 2024 a Jamus, ya kuma buga dukan wasa bakwai da cin Jamus ƙwallo a zagayen kwata final. Merino shine na uku da Gunners ta ɗauka a bana bayan ɗan ƙasar Italiya Riccardo Calafiori da golan Spaniya David Raya, wanda ya buga mata wasannin aro a bara daga Brentford. Merino ya kwanda sanin yadda gasar Premier League take, wanda ya kaka a Newcastle, daga nan ya koma Real Sociedad 2018. Mai tsaron bayan Newcastle United Kieran Trippier ya ce yana son barin ƙungiyar a watan nan domin ya koma inda zai ke taka leda ko da yaushe. Ana alakanta ɗan wasan da cewa Everton yake son koma ƙarƙashin Sean Dyche, wanda ya horar da shi kaka uku baya a Burnley. A ƙarshen makon nan ne za a buga gasar Premier League tsakanin Tottenham da Everton. Kafar Chelsea ɗaya ta kai Europa Conference League ta bana bayan da ta doke Servette 2-0 a wasan cike gurbin shiga gasar da suka kara jiya Stamford Bridge. Chelsea, wadda ta samu wannan damar bayan karewa a mataki na shida a Premier a bara, ta fara cin ƙwallo ta hannun Christopher Nkunku, daga bayan Noni Madueke ƙara na biyu. Ranar Alhamis Chelsea za ta je Switzerland buga wasa na biyu, kafin nan za ta je Wolverhampton ranar Lahadi domin buga Premier League a Molineux. Lewis Hamilton ya faɗa a jiya cewar ya kamata a fara gudanar da gasar tseren motocin Formula 1 a Afirka. Har ma ya ce yana tattauna da Rwanda da Afirka ta Kudu kan yadda ya kamata su shirya tseren. Zakaran wasan karo bakwai ya sanar da hakan a tattauna da 'yan jarida a Dutch Grand Prix bayan da ya ziyarci Afirka lokacin hutu Agusta a gasar ta Formula 1. Idan na karkare shirin, Iga Swiatek ba ta kan gani a watan nan bayan da za a fara US Open ranar Litinin, wadda take ta ɗaya a duniya a wasan, ta ɗauki French Open na huɗu a watan Yuni, tun daga lokacin kuma ta kasa ƙwazo, inda aka yi waje da ita a kwata final a Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini da samun lambar tagulla Olympic a birnin Paris, sannan Aryna Sabalenka ta doke ta ranar Lahadi ta ɗauki Cincinnati Open.